Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasir El-Rufai, zai biya diyyar Naira miliyan 900 kan tsare dattawan ƙabilar Adara ba bisa ƙa'ida ba a 2019. Dakarun sojin Najeriya sun yi ajalin 'yan bindiga uku tare da ƙwato makamai a jihar Filato. Madugun adawa a siyasar Najeriya, Atiku Abubakar, ya kai wa Nasir El-Rufai sabuwar ziyara daidai lokacin da ake jita-jitar 'yan adawa sun fara tunanin amfani da jam'iyyar ADC saɓanin SDP ta El-Rufai domin samar da haɗakar da suke sa ran ta kayar da su Tinubu a 2027. Mun wallafa muku matakin da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka kan wasu makarantun horon kiwon lafiya a jihar. Ƙasar Mauritaniya ta musanta hatsarin jirgin da ake cewa ya rutsa da alhazanta na 2025 a tekun Bahar Maliya. Mun wallafa muku taƙaitaccen tarihin sabon kocin Real Madrid, Xabi Alonso. Waɗannan da ma wasu labaran za ku same su a shafukanmu na sada zumunta a DW Hausa.
DW Hausa.